Jam'iyyar haɗaka ta ADC ke gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa a ranar Talatan nan. Shugaban jam'iyyar, Sanata David Mark, ya ce za su jure duk wani tarko da ake kafa musu domin tabbatar da sun daƙile duk wani shiri na tafiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar siyasa guda ɗaya. Daidai lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke gargaɗi ga jam'iyyar da kada ta gudanar da wannan taro matuƙar tana son kasancewa cikin waɗanda za su fafata a zaɓukan shekara ta 2027, la'akari da irin dambarwar shugabancin jam'iyyar da ake fafatawa a gaban kotu. Wasu magoya bayan jam'iyyar APC sun fara fayyace irin kalubalen da suke buƙatar a magance matsawar ana buƙatar jam'iyyar ta samu nasara a manyan zaɓukan da ke tafi, tunda ana da masaniya kan ire-iren waɗannan ƙalubale. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, na Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yana jam'iyyar haɗaka ta ADC ke gudanar da babban taronta na ƙasa a wannan rana ta Talata. Shugaban jam'iyyar, Sanata David Mark, ya ce za su jure duk wani tarko da ake kafa musu da sunan daƙile duk wani yunkuri da suke na ganin sun tunkari jam'iyya mai mulki ta APC. David Mark yana wannan jawabi ne yayin babban taron da ke gudana a birnin tarayya Abuja, tare da nuna damuwa kan irin carin da suke fuskanta wajen samun tsayayyen wurin da za su gudanar da wannan taro sakamakon zargin hana wuraren gudanar da taruka da suka yi wa ministan Abuja Nyesom Wike. Sai babban taron jam'iyyar ADC na zuwa ne dai lokacin da tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa yanayin ke gargaɗi ga jagoran jam'iyyar da kada su gudanar da wannan taro saboda irin rikicin shugabancin da jam'iyyar ke fuskanta a gaban kotu. Wannan taron jam'iyyar dai yana zuwa ne dai lokacin da kotun kolin ƙasar nan ke shirin sauraron ƙarar da tsagin Sanata David Mark ya shigar gabanta, yana kalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta kori ƙarar da tsagin na David Mark ya shigar, yana kalubalantar hurumin babbar kotun tarayya na sauraron wannan shari'a da ke ci gaba da gudana tsakaninsa da Honorable Nafi Bala. Irin wannan rikicin cikin gida da jam'iyyar ADC a matakin ƙasa ke fuskanta ya sa koda a matakan jihohi tuni tasirin sa ya fara bayyana wajen haifar da rarrabuwar kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, na har da kai ga kudanen jihar Jigawa sai da aka samu bambancin ra'ayi tsakanin tsagin jam'iyyar da ke sanar da ɗage zaɓukan shugabanninta da kuma wanda ya shirya tare da aiwatar da wannan zaɓe. Babu mamaki irin wannan rikici ya sa 'ya'yan jam'iyyar ADC irin su Coach Atiku Umar Katanga ke ɗauke da wani sako ga waɗanda suke zargi da kawo musu rarrabuwar kai cikin gida.
Da ya faɗo jihar Jigawa yake ikirarin shi ɗan Gwaram ne, to muna so shi kansa da yake ikirari, shi Kabiru Dunguru ɗin, muna so ya tabbatar wa duniya me ina ce anguwarsa a Gwaram, ina ne gidansa a Gwaram. Mu jihar Jigawa mutane ne masu tarbiyya, don haka mun ga kalar hotunan da yake yawo da su ko ake ɗora shi da Nafi Bala mutumin Gombe wanda aka biya shi aka ba su kuɗi. To ba mai mamaki dan an turo shi jihar Jigawa. Mu kuma jihar Jigawa jiha ce mai tarbiyya. Dalilin an samu jigajigai irin su Honorable Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure a matsayin jagororin jam'iyyar ADC, kuma suna yin abin da ya kamata, kuma kowa ya karɓi wannan tafiya saboda an san tafiya ce wacce jagororinta mutanen arziki ne, mutanen kirki ne. Shi yasa shi ma Nafi ya turo shi kwangila a jihar Jigawa. To jihar Jigawa jihar tarbiyya ce, don haka duk wannan bayanan da yake da surutu da yake shine shugaban jam'iyya bai yadda da kwangilar da aka yi a jihar Jigawa ba. Kuma wannan tafiya ƙarƙashin su Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure, saboda APC nan falle ɗaya ce a Najeriya, falle ɗaya ce a Arewa, falle ɗaya ce a jihar Jigawa, falle ɗaya ce. Ina kira da al'umma jihar Jigawa su kwantar da hankalinsu. Kabiru ba ɗan jihar Jigawa balle kira da yake yi shi ɗan Gwaram ne.
Coach Atiku Umar Katanga kenan. A halin yanzu dai babu abin da kasuwar sa ke ci gaba da gudana face irin yadda magoya baya ke ci gaba da fayyace irin bukatunsu kan waɗanda suke fatan su samu guraben yiwa jam'iyyar su takara. Ga ra'ayin Okasha Sa'idu Garku daga yankin karamar hukumar Kiyawa.
In ka tau ɓangaren JTC, ya saba matasa aikin yi da dama dubbai wanda za su dogara da kansu. Idan ka tau ɓangaren lafiya, JHS, nan ma ya saba mutane matasa da dama wanda za su dogara da kansu domin tallafa kansu. Bangaren je agro, nan ma mutane da dama. In ka tau Kagulas, nan ma ya saba matasa dubbai aikin yi. Ai da yawa wanda aka zaɓa wanda ba mu saba ganin irin wannan ba sai a gurin mai girma gwamna. Gaskiya zama wajibi duk ɗan Jigawa ya kamata Ya yi wa mai girma gwamna fatan alheri da godiya akan irin abubuwan da yake wa al'umma da jihar Jigawa. Daga nan nake so in ƙara tuna mai girma gwamna akwai wani abokin aikinsa, Bala Yar Gaba Dutse Uban Dawaki. Mutumin nan gaskiya ya hara ko ina, duk lungu da sako, babu wani ɗan takara a duka masu neman Dutse da Kyawa wanda zai kai shi sanin mutane a mazaɓar Kyawa da Dutse.
Kana ganin akwai nagarta da yake da shi idan aka kalli waɗannan ƙananan hukumi guda biyu?
Saboda shi ne za a baiwa takara ya kawo Dutse da Kyawa cikin aminci ba tare da wani fargaba ba.
Saboda gogewa ko saboda yawan jama'a?
Saboda gogewar kuma da yawan jama'a. Sai bihir Bala Uban Dawaki gogeggen ɗan siyasa ne, kuma ya daɗe yana tiritiri da jama'a. In dai aka baiwa Bala Yar Gaba Uban Dawaki takarar Dutse da Kyawa, to mun ci zaɓe ba tare da wani ɓata lokaci ba, daidai Ubangiji.
Karan shi ma Siraja Mai Zoɓo Kwaɗiya, ɗaya daga cikin 'yan siyasa daga ƙaramar hukumar Dutse, makamancin wannan saƙo ke tafe da shi kan dai kujerar ta Dutse da Kiyawa.
Mai girma gwamna, mu dai mun tabbatar da cewar a jihar Jigawa ba a taɓa yin gwamna irin Malam Umar Namadi Dan Modu ba. Bisa ƙoƙarinsa da irin yanda ka zo Dutse Local Government kake mana aiki, iya aiki, mai girma gwamna, sai dai mu ci Allah saka maka da alkhairi. Mun tabbatar da cewar kana ƙaunar Dutse Local Government. Don haka al'ummar Dutse da Kyawa suka yi tunani, suka tabbatar mana da cewar suka ga cewar mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, in an zo fidda ɗan takarkarin nan, mai girma gwamna, ga jarumin jarumai, bawan Allah nan Honorable Bala Yar Gaba Uban Dawakin Dutse. In dai ka zo fidda ɗan takarkarin nan, babu wanda ya cancanta a cire mana takarar nan ta Dutse da Kyawa irin Honorable Bala Yar Gaba.
Karfa a ce ra'ayin Siraja kenan.
Muna faɗa ne akan cewar al'ummar Dutse da Kyawa abin da suke buƙata ne, domin al'ummar Dutse da Kyawa kowa ya sani an shiga wani hali. Mu dai ba mu taɓa shiga wani hali irin wannan lokaci ba.
Kuna ganin cewa ba shi wannan dama kamar zai ci
Haba bawan Allah Malam Nura, idan aka biya wa Honorable Bala Yar Gaba damar takarar Dutse da Kyawa, an gama da Dutse Local Government da Dutse da Kyawa, domin shine faɗan takarar da mutumin da yake gida a zaune. Duk lokacin da ka je ƙofar gidan Bala Yar Gaba, zaka tadda mutane sama da mutum 50. Kullum ƙofar gidan Bala Yar Gaba baya rabu da jama'a. In aka bashi wannan dama, mu fita ce daga al'ummar Dutse da Kyawa.
Siraja Mai Zuba Kwaɗi yake nan. Kasancewar lokaci ne na fayyace ra'ayin siyasa yasa Ahmad mai lakabin Cika Goshi da ke fito da irin nagartar nasa gwanin da yake fatan kasancewa wanda zai samu irin wancan dama.
Wannan kujera ya kamanta al'ummar ƙaramar hukumar Kyawa su tsaya su yi karatun ta nutsu kamar yadda suka hango Honorable Musa Sule Dutse. To mu ma muna shirye, muna tsewar daka domin mu haɗa kai da mu da su don a gudu tare a tsira tare.
Masoya kujerar fa da yawa kamar da ka faɗa.
Tabbas masoya kujera suna da yawa, amma idan ka duba wanda yake da nagarta ko yake da alaƙa mai kyau a cikin al'umma, ba wanda ya kai Honorable Musa Sule.
A saninka ko a ganinka?
Duk wanda yake Dutse da Kyawa ya sani, uwa uba kuma mutanen ƙaramar hukumar Dutse.
Kana ce kusa ce yasa kake faɗa haka ɗin?
Ba wani maganar kusa ce, wannan maganar da muke fara na gobe kiyama ma Allah sai ya tambaye mu akan wannan maganar da muka zo muka yi ta a gidan duniya. Saboda haka ba ma kaulanin tallan Honorable Musa Sule Dutse, duk da bamu zauna mun yi shawara da shi ba, mu da kanmu muka ga ya cancanta, tunda sauran gama gari ma sun fito kuma sun nuna kwaɗayinsu da maitarsu akan wannan baiwar Allah. Don haka muka ga al'ummar Dutse da Kyawa ba wanda ya kamanta, in dai suna so a ɗauko musu kitse a wuta, a sama musu bawan Allah da ya san zai iya taimakon su ko a ina. Honorable Musa Sule zai iya tsayawar dakar da zai kwato wa mutanen Dutse da Kyawa haƙƙinsu domin su amfani.
Kuna shi ma Ibrahim Isyaku Baba ne fa ra'ayinsa da ke kamanceceniya da wannan yasa yake fayyace nasa dalilan.
Kamata a ce a ba Musa Sule Dutse takarar ɗan majalisar tarayya.
Saboda wani dalili kenan ba?
A to ai magana ake ta ilimi. Tunda magana ake ta ilimi, ai ganin takardunsa suna yawo a social media. Zuwa Abuja turanci ake. Kuma kamar yadda muka zauna da su mun san ba su iya turanci ba, sai dai magana ce ta NCE, NCE din ma a daddafe aka je aka yi ta. Amma kamar yanda Musa Sule Dutse yana manajan sa na NEPA, muna tare da shi, ya zo ya ajiye manajan, ya je taho sabgar siyasa, ya zo yanke wa jam'iyyar cibiya, kuma aka je aka kafa ta da shi, ta je ta kafu. To wannan ina tabbatar muku Musa Sule Dutse ba dan miya ta yi daɗi bane ko a jam'iyyar APC.
Hada gori ko kuma a suwa yan miya ta yi daɗi din.
Mu ba ma so mu je mu ji kunya a Dutse da Kyawa. Dutse da Kyawa turanci ake yi ba Hausa ba. Don babbar matsala su kuma ita ce yau ba su iya turanci ba, to ba ma so a je a tara mana 'yan shaye-shaye a ofis. Saboda haka mun Musa Sule Dutse shine mafitar Dutse da Kyawa a jam'iyyar APC, ko mun amince inda a jam'iyyar APC ne, mutane da su je su ɗauki takara su ba Musa Sule Dutse a jam'iyyar APC a matsayin takara, domin na tabbatar da izinin Allah ya fi wa'annan mutanen jajircewa da hankali da ilimi da hangen nesa.
Ibrahim Isaku Baba Nefa kenan. Sai da irin wannan tarin buƙata da ke gaban jam'iyyun siyasa na waye ya kamata ya samu tikitin yin takara tsakanin gwarasan da ke kan gaba wajen yin zawarcin Irin wannan kujeru ya sa ta nema karangiya ba wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi shawara da ta kamata a ɗauka domin ganin an kai ga nasara.
Mai girma gwamna, ka yi tafiya ka dawo lafiya, kuma ina fatar kamar yadda ka saba ka zo mana da alkhairi, to ina fatar cewa wannan tafiyar ma da kai ka zo mana da alkhairi. Sannan kuma ina ƙara tunatar da kai kan 'yan takarkaru. Yanzu fa magana kakabe ba wani layin ake ba, ka tsaye da mutane, mutumin da mutane suke so, muke kwana da su, muke tashi da su, idan sun je su wurin aiki su dawo mana da alkhairi, mu kara tunatar da su akan alkhairin da suka zo mana, su koma su baka sako mai kyau. Saboda haka don mu mutanen can, wa'ancan mutanen da aka zaba sun je sun tare Kano, sun tare Abuja ko Kaduna, me amfanin sa? Saboda haka muna ƙara jaddada ma, to fa za a faɗo guzma, uwa kwance da kwance, labarin da ake na da ba shi za a yanzu ba. Ba za mu zaɓi mutanen da ba ma so ba. Saboda haka wanda za mu zaɓa, wanda muke so su za mu zaɓa, wanda muke kwana da su, muke tashi da su, su za mu zaɓa, dan ba za mu da wannan kakare ba. Saboda haka muna kira a matsayinka na chief security na lamba ɗaya, mu ba za mu da wannan kakaren ba, wanda muke kwana da su, muke tashi da su, su za mu zaɓa.
Tani Magarangiya kenan. Hakan ce ta sanya shi ma Haruna Lawan Dan Zaki Tsallakawa ke sake jaddada wannan matsaya kan wanda ya kamata a bawa waccan dama na tsayawa jam'iyyar APC takara, matukar dai ana buƙatar cin zaɓe.
Mun san Malam Umar Namadi Danmoɗi adalin gwamna ne, mai son ya taimaki al'umma ne, amma shawarar da muke ba Dan Moɗi, ya auna mutanen da aka ce yau sun fita daga jam'iyyar APC sun koma ADC, za mu je mu yi bincike mu ga a lokacin su ne suka wa al'umma. Sannan Malam Umar Namadi Dan Moɗi ya auna mutanen da suka fito daga PDP za su shiga APC, su ma za mu je mu yi bincike mu ga a lokacin su ne suka yi.
Amma wani zai ce baka gani kamar karuwa da rage duk wani abu ne da ake ganin kamar akwai wanda ake buƙata ko kuma wanda koya aka ragu raguwa ce?
A'a, shi abin da muke nufi, shawarar da muke ba Malam Umar Namadi Dan Moɗi a nan ita ce ya bar mutane daga ƙananan hukumomi, a jarraba mutanen da ba su taɓa mulki ba, tunda akwai su masu taimakon al'umma irin su Bashir Mango ɗin nan da sauransu. Ga wani can ana gaya mushi wani ɗan majalisa shi ma a Jahu, shi ma mutumin nan, a jarraba irin wa'annan bayan Allah, ba sai mun kama sunansu ba, ya sani. Amma duk wanda ya mulki baya an ba shi haushi ya ce ya bar APC. Malam Umar Namadi Dan Moɗi, in dai dan jihar Jigawa, dan ka taimaki jihar Jigawa kake yi, to ka bar al'ummar jihar Jigawa su zaɓi abin da suke so.
Haruna Lawan Dan Zaki Tsallakawa kenan. Sai da yake manyan kalubalen da ake gaban jam'iyya mai mulki ta APC, har da batun irin kalubalen da ƙasar nan ke fuskanta na yanayin tsaro da tattalin arziki, abin da ya sa Ali Usama ke cewar matuƙar ba a ɗauki matakan gyara ba, zai yi wahala jam'iyyar ta samu nasara a zaɓukan shekara ta 2027, tunda da talakan da ake yi don shi ya fara ganewa.
Ba fa dalili da zai sa talaka ya dinga yin wannan tsantsar azabar wanda kirikiri muna ji muna gani. Iran yaƙi ake yi, amma idan ka je har yanzu nan, idan ka bika ₦1,400 kuɗin Najeriya, za a baka lita 20 ta mai, wanda lita 20 ta man fetur a tarayyar Najeriya sai ka siya ₦28,000. An wayi gari a Iran talakan ƙasar idan ya mika ₦200, man ₦1,000 za a bai gwamnatin ƙasar ta cika masa ₦800. Yau an wayi gari bala'in da ɗan Najeriya ke ciki a yanzu ɓangaren ci da sha ba a nan maganar, saboda tsantsar wahalar da mutumin Najeriya ke ciki. Wai sai ka ga an wayi gari jirgi na sojan Najeriya, sai ka ga an wayi gari wai a kasuwa ya saki bom, a ce wai gaba ɗaya wannan batan layi ne, wai ba sani ba aka yi. Idan mu kuma ta bayan arewa, an taɓa sakin bom ɗin nan a wani gari ake ce masa wai Tudun Biri a can jihar Kaduna, nan ma sai aka ce mana kuskure ne. To irin wayannan abubuwan, ka fita kasuwa a sa maka bom, kana gida a tattara ku a kora ku jeji, ku zama kamar shanun ganima. Kuskure ne jam'iyyar APC take akan wannan abun. Ya kamata Bola Tinubu, idan za ka iya gyara wannan abun ka gyara, idan ba za ka iya gyara ba, kana nuna shika-shikai ne na faɗuwa na jam'iyyar APC. Duk da ni Alu Sama dan jam'iyyar APC ne, kuma SA ne ni, amma dole sai mun faɗi gaskiya kan irin wannan abubuwan. Mutakar bai idan jam'iyyar APC bata gyara wannan abun ba, wani ba zai zaɓi APC ba.
Ali Usama kenan. Da kuma sai mu leƙa ziyarar da Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ya kai garin Kantoga domin yin ziyarar ta'aziyya da kuma duba babban raman da ke yi wa wancan gari barazana, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kantoga Ina Mafita ke bayyana halin da suke ciki.
Babu mazaɓar da take bada ƙuri'a a ƙaramar hukumar Birnin Kudu irin Kantoga. Then kuma muna da control na matasanmu da dattawanmu da komai, duk abin da aka sa a gaba ana yin sa domin Allah.
Gaskiya don haka ba mu da wata kafa da za mu tura mai girma gwamna sako domin wani abu da yake damun mu. Kuma yanzu Allah ya kawo mana gwamnan matasa ya zo ziyara, za mu yi amfani da wannan damar akan ibtila'i da yake damun garinmu, wanda suna da yawa ba za su irgu ba, amma wanda ya fi barazana ga mahallanmu da al'ummar garinmu shine wani rami da ya sako mu a gaba daga kudu da gari ya haro cikin gari, akalla ya rushe gidaje sama da huɗu, ga sanan kowa iya. Ni ina ɗaya daga cikin mutum shida da muka je muka samu mai girma shugaban karamar hukumar mu, daga hannuna takarda ta fita ta je hannunsa a matsayina na shugaban ƙungiyar Kantoga Ina Mafita. Wannan kamar ya fi ƙarfin karamar hukuma ne. To mu kuma ba mu da SA, ba mu da kwamishina wanda zai mana iso mu ga gwamna. Yanzu kuma Allah ya kawo gwamnan matasa, muke turo mai girma gwamna Umar Namadi Dan Modi sako akan gwamna a kawo mana agaji. Matukar ana so mu ci gaba da rayuwa a wannan garin, to a kawo mana agaji.
Kuran shi ma Sabo Sale godiya yake wa gwamnan matasa bisa wannan ziyara tare da neman gwamnati ta kawo wa wannan gari ɗauke.
Godiya ta musamman ga gwamnan matasa, gwamnan adalci.
Muna godiya, muna godiya.
Jagora na musamman Malam Umar Namadi, 4 plus 4 in Allah ya yarda. Mai girma gwamna, muna jin daɗin abin da gwamnan matasa yake gari da gari muna ci. Yana kai ziyara ko ina da ko ina, marasa lafiya, bukatu na al'umma muna gani iri da iri. Muna ziyarta muna gani. Muna roƙon alfarma yanda ya kawo mana wannan ziyara ta gani da ido domin ya tabbatar. Muna roƙon alfarma Allah ya sa mai girma gwamna ka share mana hawayenmu da mu da gwamnan matasa yanda ya zo Kantoga ya zo ya ga wannan babban rami da ya zo ya gani. Koyi gwamnan matasa, muna godiya gwamnan matasa, muna sake gode maka, muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakanin.
Sabo Sale Kantoga kenan. Tunda muna wannan layi na masu ziyara, mu leƙa ziyarar da tawagar Dr. Halima Suleiman Zakar ta kai garin Kundidi da ke nan karamar hukumar Dutse domin duba irin yadda wannan tawaga za ta ba wa yaran da ba sa zuwa makaranta tallafin komawa karatu bisa jagorancin Hassan Muhammad Kwaimawa da Aminu Aliyu Ibrahim, wanda har ma yake bayani kan wannan ziyara.
Domin ƙulla ƙawance da kuma identifying matsalolin da mutane suke ciki domin sanin ta hanyar da za a taimaka musu. Kuma wannan abu muna yin sa ne bisa sahalewar uwar gidanmu Ambassador Halima Suleiman Zakari. Kuma a koda yaushe dai abin da muke ƙara nuni a kai shine duk a mahanga da ake hango al'umma, duk wanda zai hango al'ummarsa ta mahanga ta ilimi, ya hango al'ummarsa ta mahanga ta kiwon lafiya, ya hango al'ummarsa ta mahanga ta zaman lafiya. To fa duk duniya shugabanci dama abin da yake so ka kalla ga mutane kenan. So wannan kuma abubuwa muna yin sa ne domin mahanga musamman ta ilimi, mahanga ta kiwon lafiya ga mutane. Muna ganin abubuwan da suke buƙata, sannan muna ganin abin da immediately da ɗan abin da Allah ya hore mana da za mu iya taimakawa da shi a wannan guri. Kuma in Allah ya yarda duk wani abu wannan yana yin daidai da ƙudurin Hajiya na blueprint ɗinta, tana son ta updating ɗinsa da duk wani abu kuma na zahiri. Duk wani ƙudure-ƙudure da take da shi kuma tana amfani da gani na ido da zahiri na halin da mutane suke ciki domin zuwa wannan zuwan namu da jagoranci mai albarka, jagoranci mai adalci, jagoranci kuma na son ci gaba. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya ciyar da jihar mu gaba da mai girma gwamna da sauran mutane, Allah duk ya ba mu nasara baki.
Ba ga iya wannan yanki irin wannan tawaga ta kai irin wannan ziyara ba, har ma muka jiyo guda daga cikin masu irin waccan ziyarce-ziyarce, Baffa Yarima, na jaddada irin gudunmuwar da al'ummar yankunan karkara ke bayarwa.
Yana da kyau a ce ba iya wai amfana ba, ba wai iya amfana a ce yau ɗan ƙauye wai shi sai dai amfana a ce shi ba shugaba ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ku kanku shugabancin ku yana da matuƙar amfani.
Sosai ma ba.
A ce yau wani daga cikin 'yan karkara ko kuma 'yan riga shi ma ya zama wani abu, shi ma babban abu ne wanda yake da muhimmanci. Na zo a matsayin in ba ku shawara kan cewa ku ma ya kamata a ce kuna tashi ku huɓasa akan cewa ku ma ku shigo a yi siyasar da, saboda siyasar kamar yadda na gaya muku tana da matuƙar amfani kuma tana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Idan har aka ya kasance yau ba ɗaya daga cikin wani ɗan karkara da yake shugabantar mutane, to ba za a san meye matsalarsu ba.
Insha Allah.
Kuma ko da yaushe za ku ga cewa inda muke dai a nan za mu zauna, mu dai 'yan karkara inda muke a nan za mu zauna. Wannan garin muna sa ran Allah da mu muka alƙawari nan garin ne za ta fara zuwa insha Allah.
Babba Yarima kenan. Mulaka.
Yankin Jigawa Arewa maso yamma domin ɗauko kalaman sarkin yaƙin hayin kogin Ringim Haruna Usman Sintilmawa da ke sake jaddada irin ayyukan da sanatan yankin ya samar domin zama amsa a shekara ta 2027.
In dai aiki ne na sanata yake sa a ƙara zaɓar sanata, to Sanata Babangida Hussein Walin Kazaure ya cika a ƙara zaɓarsa a karo na biyu domin al'ummar mazaɓar Jigawa Arewa maso yamma su ci gaba da kwankwaɗar romar demokaradiyya kamar haka.
Ko kuna zargin falle ɗaya ce?
Ba magana falle ɗaya, ai masu ma irarin falle ɗaya na dai su falle ɗaya a gidajensu. Saboda haka idan kuduri ne ake sa a zaɓi sanata a miƙati ko a gwade a doron sanata, Sanata Babangida Hussein Walin Kazaure ya kai kuduri tare da karɓuwa da zama doka kuduri guda 25, ya yi taimakon kuduri guda 64, ya kai announcement domin a taimaki al'ummar Najeriya da jihar Jigawa da al'ummar mazaɓar Jigawa Arewa maso yamma guda 64. Daga cikin kudirin da ya yi wanda ya fi ɗaukar hankali shine kuduri na haɓaka kwalejin ilimi da ke Gumel zuwa jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gumel. Daga cikin kudirin da ya kai shine kudirin da a gyara hanyar da ta tahi daga kwanar Dumawa zuwa Kanya Babba zuwa Gumel har zuwa Mai Gatari har zuwa Niger Republic. Daga cikin kudirin da mai girma duk sun Sanata Babangida Hussein Walin Kazaure kai, ingantawa tare safinta fadar mai martaba Sarkin Kazaure.
Wacce aka za a canza shi ne ko
Ba magana, ai muna jaddada al'umma su san irin halin da ake ci. Idan fada a irin ƙasashen waje ne, wallahi majalisar kasa ita za ta rubuto recommendation letter ta kawo Malam Umar Namadi Dan Modi cewa tana buƙatar wali ya ci gaba da yi mata ayyukan sanat. Da wannan ne ma muke ƙara jaddada biyayyar mu tare da nuna goyon bayan ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, tare da cewa wannan ƙuri'a miliyan 2 da yawa Tinubu alƙawari, mu yankin mazaɓar Jigawa Arewa maso yamma mai ɗauke da local government 12 za mu kamar ƙuri'a miliyan 1.500.
Haruna Usman Sintilmawa kenan. Daga yankin karamar hukumar Takan jihar Kano ma, Ubaliyu Salula Kacako muka je na yi wa mahalarta wani muhimmin taro bangajiya tare da godiya ga waɗanda suka shirya shi.
Madadin Basu ba Saraki Kacako, saboda karrama wani bawan Allah da aka yi kira zai fa'a da makarfi. An karrama shi a makarantar Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda yake wa mutanen karamar hukumar Ta Kai da Sumaila da wanda suka zo daga Azan Kaduna, ina ne ko ina, ana musu ban gajiya. Allah ya mai da kowa lafiya a madadin Abbas Uba Saraki Kacako.
To amma wannan wani abu ne da ake ganin kamar ba siyasa ba ce, wataƙila an yi ne saboda wani abu na daban.
Mutum ne ya fara karatu har ya samu digiri, har da wannan babban abun ma ake wani ya fi digiri, mutum iya da shi farfesa ne ma iya aka karrama shi. Kuma kaga tun da dan karamar hukumar ne, ya kamata a yi aje a yi taro ne a bar mataki da dimbin jama'a, aka je aka karrama shi, aka yi abu lafiya a gama lafiya. Kuma dai a karamar hukumar Ta Kai da Sumaila, idan ka ɗauki Abu Sumaila, shi abu za mu kawo Sumaila shi bindin ne. To amma wannan yaron shi yake dafa masa baya, saboda shi tun kafin ya fara siyasa ma mai alkhairi, balantana kuma ya shiga harkar siyasa.
Ubale Salula Kacakwa kenan. Daga da mu je ga kiran Abba Babaldu ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi domin ya tallafa wa hadiman gwamnatinsa da ke kula da ɓangaren ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa.
In dai kai ɗan jihar Jigawa ne, ka san mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin yayi abu wanda zai taimaki al'ummar jihar Jigawa. Baya ga haka, ina roƙon mai girma gwamna da ya duba Alhaji Adamu Mai Dabino Babaldu, ya ba shi shawara kan harkokin ƙananan masana'antu da matsakaita.
Ai masa me?
Tun da aka yi masa wannan kujerar, ba a taɓa yin wani program na empowerment ko wani program da za a ce an yi wa mutane, an ba su jari ko an tallafa musu ta wani ɓangare ba. Ina kira ga mai girma gwamna da ya taimaka a bawa Mai Dabino dama a kirkiri abin da za a taimaka wa al'umma, domin akwai sunayen mutane da list na mutane akalla na sama da mutum 15,000 a faɗin jihar Jigawa wanda ake buƙata a taimake su, kuma har yanzu ba a yi musu wannan ba. Domin SA Mai Dabino yana ƙoƙari, dan ko karamar hukumar Birnin Kudu aka bashi a matsayin dan majalisa, ni na tabbatar zai iya riƙe ta, amma a taimaki al'umma, a bashi dama ya taimaki al'umma.
Abba Baballe kenan. Mulaka ofishin shugaban ƙungiyar dillalai domin ɗauko gargaɗin shugaban ƙungiyar na jihar Jigawa Suleiman Ibrahim kan wani yanayin dillanci da ya ci ba za su lamunta ba.
Akwai dillalanmu wanda suke karamar hukumar Dutse, wanda suke ba da haya a wajejen zuwa Zai. To muna kira do Allah su hattara, domin na samu sanarwa daga digacin nan Galadimawa, ana kaiwa mutane ba kai ba gindi ba sanar da su, ana zuba mutane wanda ba su san irin su ba. Mu a dillalanmu in dai ma mai rijista ne ba irin wannan ɓata garin. To amma muna kira ko da masu rijistar ne ma su yi ƙoƙari su gyara. In an kai haya wannan gidajen haya, a tabbatar an kirawo mai anguwan ko digaci, an tabbatar an sanar da shi ga mutumin da muka ba da haya, wannan mutumin da muka ba haya mutumin kirki ne.
Kuna so idan za a kawo mutum ko ba da haya ko wani abin da ya shafi wannan ƙungiya, za a rinka aiki da su shugabannin gargajiya domin tabbatar da wanda aka kawo an san shi?
Kowane ne a jihar Jigawa ya tabbatar in zai ba da haya ya kira wani mai anguwa Kowannen digaci mafi kusa dai sarautar gargajiya ya tabbatar ya kira su, ya sanar da su. Ƙungiyar Faldan ta tabbatar ta tace duk wanda za ta bai haya a Najeriya, ba ma a jihar Jigawa ba. Duk mutumin da ba zai bi sarautar gargajiya ba, ba ma tare da shi. Kuma mutum ya tabbatar in ya sai da fili ko gida ko kango ko fili, wallahi in bai mai anguwa ya sa hannu ko digaci ba. Dama mun je mun magana da hakimi, hakimi ko ka je neman takarda, wallahi ko an turo ta daga local government, mun ce kai ya sa hannu.
Sulaiman Ibrahim kenan. Wannan ta saka Burtulan yabawa da irin waɗanda suke shiga tawagar da suka taro gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yayin dawowa daga balaguran da ya
Wanda dawowar mai girma gwamna ke da wuya, muka hangi mai girma shugaban ƙungiyar dilalai a babban filin jirgin sama da ke Kano dan taro mai girma gwamna, wanda mai girma shugaban ƙungiyar dilalai yana daga cikin kwamboi wanda aka rako mai girma gwamna har fadar gwamnatin jihar Jigawa. Babban abin da ya burge mu, ya nuna mana mai girma gwamna ya san mai shugaban ƙungiyar dilalai, ya san waye shi, ya san mai al'ummar da yake tare da su a jam'iyyar APC. Take a wannan guri ga ɗimbin al'umma, amma sai da ya ja hannun shugaban ƙungiyar dilalai Alhaji Suleiman Ibrahim Sabangare Dan Modi, ya gode masa akan wannan tarye da aka yi, wanda tuni al'umma tun daga birnin Kano suka fito suka dinga taryar mai girma gwamna har fadar gwamnatin jihar Jigawa. Wanda a wannan lokacin mun ga mai girma zababben dan majalisa Honorable Tasu Isa Soja ya fito da zartattun mutane matasa 'yan asalin 'yan siyasa, wanda aka fito aka tari mai girma gwamna.
Harka ce ta siyasa.
Abin da muke nuna maka, yau ya zama dole wa'annan mutane mu fito mu yaba musu. Duk wanda ya aibace mu akan mun yaba shugaban ƙungiyar dillalai, mun tabbatar ba masoyi mai girma gwamna ba ne. Duk wanda ya aibace mu akan mun yaba mai girma dan majalisar mu na jihar Honorable Tasu Soja, mun tabbatar ba masoyin gwamna ba ne. Duk wanda ya aibace mu akan mun yaba mai girma Sanata Mustapha Makamakiya, wallahi mun tabbatar ba masoyin mai girma gwamna ba ne. Duk wanda ya aibanta mu akan yaba mai girma kwamishinan ilimi Professor Isa Yusuf Chamo, mun tabbatar ba masoyin mai girma gwamna ba ne. Mu wayannan mutane mun tabbatar a karamar hukumar Dutse, da yardar Allah shekarar 2027, mai girma gwamna ka tafi kai zaman ka ka zauna, shugaban ƙungiyar dillalai kadai ya ishe ka a karamar hukumar.
Kawo Burtulan kenan. A madadin dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Nuhu Abdullahi Garu, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.